Da suke riƙe da jam'iyyar, me suka yi da shi? Wani zaɓe suka ci? A nan jihan dai mun ci shugaban kasa, a nan jihan mun ci gwamna, a nan jihan mun ci senator uku, a nan jihan mun ci House of Rep guda shida a cikin takwas, aka je kotu aka karɓa ɗaya. A nan jihan mun ci membobi 16. A nan jihan muna controlling ɗinta. To dama me ya yi da jam'iyyar APC da yake tsoro akwai abin da za a ɗauka daga wurinsa, in ban da taimako da kuma a zo a haɗa ƙarfe da Karfi da ƙarfe a sake tura a ci gaba.
Karfi da ƙarfe.
Idan gobe an ci gwamnan nan a APC, ai ba za a sake ce PDP ba ne. In an ci ta, in an ci senator, an ci reps, an ci sauransu, ai cin gaba aka kawo. Da yawansu masu maganan nan APC nan shiganta suka yi. Da yawansu masu maganan nan ba su taɓa tsaya steady a APC ma a zaɓe ba. Idan an je an yi primary, sai ga pap sun tafi sun tsaya a SDP. Kuma za mu so mu fitar musu da postansu da suka yi tsaya zaɓe a wata jam'iyya.
Misali yanzu idan ka koma APC nan, ya alaƙar ka za ta kasance da su Malam
Me yasa kake saurin maganan APC ne? Ba PDP kam nace maka bana ciki ne yanzu.
Wai kamar yadda ka ce waɗancan 'yan kasuwan siyasa suke ta faɗi, wai misali ne idan ma ya faru ɗin.
Sauri suke.
Ya alaƙar ku za ta kasance da su Malam Nuhu Ribadu haka, da su Comrade Mustapha, da su masu
Duk waɗannan abokanai na ne. Duk waɗannan ina bukatan suna buƙata na, saboda dukkanmu Adamawa muka sa a gaba. To ni fa ba makwaye ne a cikin wannan sana'an ba. Abin da nake faɗa a fili, na faɗe shi a fili. Idan kuma zan yi wata abu daban, ina da mutanen da nake shawara da su, wanda za mu zuwa ɗaki mu sake ɗauki shawara. Kuma kalaman da zan je yi, babu tsoro, babu tantama, zan je in faɗe shi. Amma yanzu tukuna ba mu iso bakin ruwan ba ma, balle ma a ce za mu tsallaka gadan. In mun iso za mu tsallaka. Yanzu tukuna muna zuwa muna engaging mutanenmu bisa damuwansu, saboda maganan gwamnati ake yi. Wasu kuma ka san 'yan dilalin siyasa ne. Su damuwansu duk lokacin da sun ga ka tara mutum 10, balle ma iri tururuwan mutanen nan, suna ga kaman siyasa ka fita yi. Ni yanzu tukuna ban fita siyasa ba. In na fita siyasa, mutanen da ka gana za su zama double, saboda mun taɓa rayuwansu, mun riƙe gwamnatin da gaskiya, mun yi aiki, mun taimaka ma rayuwansu, mun empowering ɗinsu, mun kai 'ya'yansu makaranta, wasu mun kai 'ya'yansu Turai, wasu mun ɗauki 'ya'yansu a aiki. Da ko ba haka ake ba. Ba isa kai ɗanka ba sai an san ka, ba isa ba ɗanka aiki ba sai an san ka, sai kai babban mutum. Duk talakawa idonsu yanzu ya waye, ba irin talakan wancan zamani ba ne yanzu. So suna fita bisa ƙauna da suka yi developing saboda gaskiya da cin gaba da suka samu.
To yanzu misali a ce wannan abu da mutane suke zargi, musamman wanda ka ce 'yan kasuwan siyasa, misali a ce ya zo zai tabbata, akwai wasu jigajigai a jam'iyyar APC ɗin wadda suke cewa ba zai yiwu sun yi ta kiwon jam'iyyar nan har shekara 8, a watakila kai kuma ka zo daga baya kuma a ce ka zama jagoran jam'iyya ba. Kamar irin waɗannan maganganu, ya ka fahimce su ne?
To menene amfani kana da abu 100 da kuma kamar baka da shi? Da suke riƙe da jam'iyyar, me suka yi da shi? Wani zaɓe suka ci? A nan jihan dai mun ci shugaban kasa, a nan jihan mun ci gwamna, a nan jihan mun ci senator uku, a nan jihan mun ci House of Rep guda shida a cikin takwas, aka je kotu aka karɓa ɗaya. A nan jihan mun ci membobi 16. A nan jihan muna controlling ɗinta. To dama me ya yi da jam'iyyar APC da yake tsoro akwai abin da za a ɗauka daga wurinsa, in ban da taimako da kuma a zo a haɗa ƙarfe da Karfi da ƙarfe a sake tura a ci gaba.
Karfi da ƙarfe.
Idan gobe an ci gwamnan nan a APC, ai ba za a sake ce PDP ba ne.
In an ci ta, in an ci senator, an ci reps, an ci sauransu, ai cin gaba aka kawo. Kuma in kai ɗan siyasa ne, ai dama siyasa ba a baka ka sa aljifinka ba. Siyasan nan kuma ba gidan tsafi ba ne, balle maka ce sai kai da ka ɗora dodon a ciki, kai kaɗai ne za a dinga barka kana lekawa. Ko ba haka ba? Ai in siyasa na al'umma ne, in siyasa na jama'a ne, kowane ne ya zo mana ka yi competing da kowa. In kai kana ga ka isa ka ci zaɓe, in kai kana ga ka isa ka ci primaries, ka zo a buga da kai. Idan wanda yana so ya shiga bai ji tsoro ba, kai da kake ciki me yasa kake jin tsoro tun da gidanka ne? Ba cika baki ba ne. To ina ne muka taɓa faɗi? Dama menene jarin siyasa? Ka tsaya ka ci, ka tsayar ka ci, ka ciyar da mutum. Wa suka ciyar? Sun taɓa cin zaɓe ne? Da yawansu masu maganan nan APC nan shiganta suka yi. Da yawansu masu maganan nan ba su taɓa tsaya steady a APC ma a zaɓe ba. Idan an je an yi primary sai ka ga pap sun tafi sun tsaya a SDP, kuma za mu so mu fitar musu da postansu da suka yi tsaya zaɓe a wata jam'iyya. Yaushe suka taɓa yin zaɓe a PDP, I mean a APC? Kullum 'yan ba muna iya ne, in ba su ba, ba wani kuma da ya isa. Kuma idan suna magana, abin da yake bani mamaki shine yadda suke cika baki ana barazana saboda kana jin Hausa. Jin Hausa ai ba shine abin da ake buƙata a yi siyasa da shi ba. Barazana kuma ba shi ba ne. Ka zo mana, ka zo ka gaya mana a idonmu, ko kuwa mu je fili. Ai mun yanzu ba mun je fili ka gani ba. Ai na gaya maka ba campaign na je ba. To in wanda ya isa ya je tara mutanen nan ya yi barazana.
To wannan ya kai ga wani batu da baya-bayan nan ya faru, a kaje wurin taro haka na kamar zaɓen neman zaɓen local government ne, akwai wasu da aka ji suna cewa ba ma yi, ba ma yi. Me kuka fahimta ne da abin da suka shirya su waɗannan mutane?
Yara ne wanda suna koyan siyasa kuma 'ya'yan cikinmu ne. Kuma yaran nan cikin mutane dubbai yara guda biyu ne. Suna protest ne against chairman. So ya faɗa ɗaya naji, ya faɗa biyu naji, ya faɗa uku ai na yi expecting ya yi shiru. Amma baya son chairman, ai tun da ya riga ya gaya min naji. To amma na ga ya kamar ya kure. To ai ba zan nemi in bar yara kuma su yi masa ba daɗi ba. Gwanda in ba shi amsa abin da ya kamata in faɗa, shi yasa na ba da amsa. Amma ba wai cewa ba a yi ba ne domin to bayan nan ka sake ji.
Amma baka kamar ba su yadda ba ne da wasu manufofinku haka na gwamnati shi yasa suka yi wannan abu?
To mutum biyu a cikin dubbai. Sannan bayan mun bar nan ina suka sake? Kuma in kana so akwai bidiyo din sai mu yi play maka, zan nuna maka hotonsu a ciki, zan nuna maka muryansu kuma su guda biyu. Yanzu mutum biyu dama ina tsoron adawa ne ma in su ma sun kai fiye da haka. Ai siyasa dole ka samu adawa. Ai ba zuwa aljanna ba ne. Ko ba gane ba? Kana ibada mai kyau ma wasu za su zarge ka don kana neman aljanna. Balle ma kana neman duniya wanda akwai competition. Ya za ka na expecting dama babu adawa? Ai mu in babu adawa ma ba mu jin daɗi. Sai mu ɗauka kaman zai sa in tafi barci.
Misali yanzu idan ka koma APC nan, ya alaƙar ka za ta kasance da su Malam?
Me yasa kake saurin maganan APC ne? Ba PDP kam nace maka bana ciki ne yanzu.
Wai kamar yadda ka ce waɗancan 'yan kasuwan siyasa suke ta faɗi, wai misali ne idan ma ya faru ɗin.
Sauri suke.
Ya alaƙar ku za ta kasance da su Malam Nuhu Ribadu haka da su Comrade Mustapha da su masu
Duk waɗannan abokanai na ne. Duk waɗannan ina bukatan suna buƙata na. Saboda dukkanmu Adamawa muka sa a gaba. Adamawa ce tubalin cin gaba da muka sa. Dukkanmu before today muna liaising menene ya kamata su yi, me ya kamata in yi. Babu competition tsakanin.
DW Hausa, Hausa, Hausa.